A masu kallo, barka da warhaka, fatan kowa yana lafiya. Duk lokacin da muka je mu hutun sallah ba mu dawo ba, sai yanzu Allah ya dawo da mu. Sannan kuma sai muka taho muku da babban bako a jihar Yobe. Wannan babban bakon da kuke gani ba kowa bane ba, ba sai na faɗa muku ba, ciyaman ne na ƙungiyar kare mutunci na jihar Yobe, wato Alhaji Anas Attajiri kenan. Alhaji Anas Attajiri, barka da zuwa IB Yobe Talk Show.
Masha Allah.
A wannan shiri namu na IB Yobe Talk Show, da mu da masu kallo za mu so mu ji takaitaccen tarihin wane ne Anas Attajiri.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Kamar yadda IB ya gabatar da ni, sunana Anas Alhaji Idris, wanda aka fi sani popularly wato Attajiri. Ni haifaffen ɗan jihar Yobe ne wanda na tashi a cikin garin Gashuwa, ko na ce aka haifan a cikin garin Gashuwa, kuma na yi makaranta na primary school a cikin garin Gashuwa a wata makaranta da ake cewa Nezaf Nursery and Primary School. Daga bisani na tafi makaranta na secondary school wacce ake kira a UBE Umar Suleiman. Bayan na gama ta, cikin ikon Allah na tafi makaranta ta gaba, wato Gamande Senior Secondary School.
Masha Allah.
Bayan na gama nan Gamande, da ikon Allah na samu admission a College of Education Gashuwa, na yi karatuna na NCE. Na karanci biology PED, wato Primary Education Department kenan.
Masha Allah.
So daga nan sai na dakata. Yanayi na rayuwa kasa akwai division of labor.
Eh, haka ne.
Akwai wanda sun kasance suna da abinci a boko, wasu kuma sun kasance suna da abinci a kasuwa. So daga nan kuma sai na tsunduma harkan kasuwanci, duk da daman tun ina a mataki na secondary school, wato senior secondary school ɗin nan, ina kasuwa.
Haka ne.
So daga nan sai kasuwa sai ta rinjaye ni, kuma sai na ɗan dakatar da karatun, sai na faɗa harkokina na kasuwanci.
Masha Allah, yanzu dai ɗan kasuwa ne kai babba kenan a jihar Yobe.
To alhamdulillah, haka ne.
Masha Allah. A Anas Attajiri, an fi sanin ka a matsayin ciyaman na ƙungiyar kare mutunci. Ya aka yi ka zama ciyaman na ƙungiyar kare mutunci?
A ƙungiyar kare mutunci dai ƙungiya ce wacce kusan ta kafu a kusan kowane local government, a kowane state a faɗin Najeriya.
Haka ne.
Duba da yanayin irin ayyukan da ƙungiyar kare mutunci take yi ƙarƙashin jagorancin ciyaman ɗinta na ƙasa gabaki ɗaya, wato Abdul Turaki. Wato ƙungiya ce wacce take da ɗimbin alkhairai musamman ga matasa. So wannan ƙungiya zaka na tsaya na duba a wancan lokaci a baya kafin na kawo yanzu na zama ciyaman na wannan ƙungiya a jihar Yobe, sai na kalli ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Kano, sai na kalli ta ziyarci wata islamiyya, ta yi musu wani abu na alkhairi, kuma ya ce ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci. So har ilau sai na kalli ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Bauchi, sai ji an ce ƙarƙashin ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Bauchi yau ga sun musuluntar da wasu Kiristoci, sun dawo addinin Musulunci.
Masha Allah.
Har ilau sai in kalli ƙungiyar kare mutunci reshen jihar Gombe, sai na kalli sun shiga asibiti kuma sun yi wani abu na alkhairi. Yan ce to mu ma me yasa a nan jihar Yobe wannan ƙungiya ko matasa ne masu tafiyar da ita, kuma mu ma matasa ne wanda muna kan lokacin mu, kuma bari mu yi amfani da wannan damar mana, mu ma mu je mu karɓo wannan ƙungiyar, mu shigo da ita jihar Yobe, sannan mu zo mu yi mobilizing, kuma sannan mu zo mu sada zumunci tsakanin matasa a cikin faɗin jihar Yobe, kuma mu ma mu zo mu kalla mu ɗora akan wannan alherin da da kowane state daga suna yi a baya.
Da wasu
Wannan abin shine wanda ya ja hankali na, kuma cikin ikon Allah, alhamdulillahi, na samu nasarar kaiwa Abdul Turaki ziyara, muka tattauna da shi, kuma har suka bani jihar Yobe a hannuna gaba ɗaya, har na kasance jagora a cikin wannan ƙungiya na jihar Yobe.
Yanzu gabaki ɗaya 17 local government da suke jihar Yobe, gabaki ɗayansu kai kake jagorancin ƙungiyar kare mutunci. Daga lokacin da ka zama ciyaman na ƙungiyar kare mutunci zuwa yanzu, wane ƙalubale ne ka fuskanta?
Alhamdulillahi, shi da aka ce tafiya irin wannan, tafiya ce wacce tana cike da ƙalubale. Ƙalubale, wani zai ce maka ya samu ƙalubale daga fannin gida, wani zai ce maka ya samu ƙalubale ta ɓangaren layin abokai, wasu kuma ta 'yan cikin jihar Yoban gaba ɗaya. To ni gaskiya ƙalubalen da na samu shine a inda nake rayuwa, wato a cikin garin Gashuwa kenan. Na ɗauko wannan tafiyar sabuwa, Wacce babu ita kuma sun san da ita.
Yawa, da babu ita.
To kuma sai matasa a nan yankin da nake ciki na Gashuwa sai suka ƙi su karɓi wannan tafiyar. Wasu ma sai suke ganin kan cewa ai wannan mahaukaci ne.
Shirme ne.
Shirme ne. Ai ya kana ɗan kasuwa ka je ka ɗauko ta tafiyar da ba ta da tushe, meye amfaninta, meye muhimmancinta, meye manufofinta? In na so in zauna da mutum in gaya masa ga manufofinta, ga manufofinta, wani ya kalli kawai manufofin ma ai kawai iska ne, hauka ne. To ni kuma da na tsaya na diba na kalla da manufofi irin na wannan ƙungiya namu da muke da shi na ƙungiyarmu na Kare Mutunci, na kalli babu wani abu ɗaya da ya saba ma addinin Musulunci dangane da sharuɗai na wannan ƙungiya tamu, kuma ba wanda ya saba ma shari'a, ko ba wanda ya saba ma al'adarmu da muke ciki na mu na Hausawa, yankin da muke ciki. Yana to ai ba wani abu da wani dan ya ƙi tafiyar ni ma kuma bari na ƙi ta ba ne, ko kuma don wani ya kushe bai masa ba ni ma kuma in ce to ni ma ba ta mun ba, alhali kuma abin da nake so a raina, domin ni alherin ta nake hangowa, ba wai yadda mutane suke tunani ba ne. In ka za ka duba daga cikin alherin wannan ƙungiya tamu, kamar yadda na gaya maka a baya, abin da ya ja hankali na na zama ciyaman ko kuma na shiga wannan ƙungiya na ƙungiyar Kare Mutunci shine dubunnan alkairukanta da nake gani. To a ƙarƙashin wannan sai muka yi mobilizing a jihar Yobe, muka haɗa kanmu da wasu 'yan local government ɗin da suke da ra'ayi akan tafiyar.
Akwai da yawa.
Eh, muka haɗa kai, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe, muka zo muka yi mobilizing. So sannan daga nan Gashuwa ma sai na samu kuma goyon baya, support daga inda ban yi tunani ba.
Wasu daban wanda baka yi tunanin
wasu daban, wasu daban waɗanda ban yi tunani ba. Na kalli su suka zo suka shigo tafiyar kuma suka riƙe ta hannu biyu kuma suke ba da support.
Masha Allah.
Jin ce to wani abu ne ai na alkhairi, to amma bara mu yi musu sample daga cikin alkhairan wannan ƙungiya tamu. Sai muka ce to sample ɗin da za mu yi domin mu karkato hankalin mutane da suke ganin cewa hauka muke yi, bari mu yi amfani da wata dama. Sai muka je wata makaranta, private school. Muka ce wannan makarantar, muna so a bamu list ɗin marayu waɗanda iyayensu suka rasu kuma suna wahala wajen biyan kuɗin makaranta, a bamu sunan mutum 20. Da muka ce mutum 20, sai aka yi mana kawai marayu na makarantar gaba ɗaya mutum 30. Sai wasu daga cikin mu suka ce to ai ba mu da kuɗin da za mu biya ma yara mutum 30 su yi karatu. Sai muka ce ba damuwa, za mu biya musu. Sai muka ɗauki nauyin yara marayu mutum 30, muka biya musu scholarship na section guda, wato shekara ɗaya, a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Kare Mutunci. To kaga wannan kaɗan ne daga cikin ire-iren kyawawan manufofi irin nata. Kamar yadda nake gaya maka a baya, abin da ya ja hankali na kenan. So har ila a cikin garin Potiskum ma sai muka kalli to me ya kamata mu yi wa 'yan Potiskum ƙarƙashin ƙungiyar Kare Mutunci. Bara mu je asibiti. In ka shiga asibiti abin zai baka mamaki. Zaka samu wani majinyaci a kwance, a kuɗin magani kalilan wanda bai wuce 2,000 ko 3,000, sai ka iya shan wahala. Ba yadda
wanda ba sa samun
babu. Eh, sai muka tashi sai muka yi mobilizing ɗin ciyaman. Bayan mun yi mobilizing a cikin garin Potiskum da ciyaman nasu, muka zauna, muka yi me ya dace, muka shiga cikin asibiti, muka je muka bi gado na emergency wanda suke da tsananin buƙata. Muka je muka sa kuɗi a envelope muka ba su, sai da muka raba mutum 50 naira 5,000 5,000. Mu duka na ƙarƙashin ƙungiyar Kare Mutunci. Wannan haka ɗan daga cikin irin manufofinta wanda mutane kuma sun ɗan yi wa abin misunderstanding.
Eh, masha Allah. To na ga wannan bajinta da kuka yi, kun biya scholarship yara wajen mutum 30. Sannan kun je asibiti kun raba wa mabukata kuɗi. Sannan kuma da wani ayyukan alkhairi da kuke yi a wannan ƙungiya ta Kare Mutunci. To a ina kuke samun wannan kuɗin? Akwai wani ɗan siyasa da yake ɗaukar nauyin ku ne, ko kuma ya kuke samun wannan kuɗin da kuke bajinta da shi?
Eh, a ita ƙungiyar Kare Mutunci daman kamar yadda na faɗa maka ƙungiya ce ta matasa. Ko matasa waɗanda suke da kishin jihar su. Kuma matasa ne waɗanda suke da sana'a, suke da abin yi. To alal haƙiƙa dai, a taƙaice dai barin baka amsar ka. Ƙungiyar Kare Mutunci ba wanda yake sponsoring ɗinta, ba ɗan kasuwa, ba ɗan siyasa, kuma babu ko gwamnati ko kuma wani mai hannu da shuni wanda yake ɗan ba mu ko taro ko kwabansa a ciki, babu. Muna samun kuɗi ne ta hanyar da misali kamar gani ni ciyaman, sai mu haɗu kamar mutum 10, sai mu ce mu mutum 10 nan, mu haɗa ma kanmu 20,000 20,000. In ka ga 20,000 20,000 so 10 zai baka 200,000, 200,000.
Haka ne.
To wani 200,000 sai mu sa ta a gaba, sai mu ce to wani 200,000 wani aiki ya dace mu yi da ita a ƙarƙashin ƙungiya na alkhairi wanda zai amfani society? Sai mu shawara, wannan ya ce a je asibiti, wannan ya ce a je gidan marayu, Wannan ya ce ai kaza. Haka muka yi musu a Fune, muka yi musu mobilizing irin wannan. Muka ga wannan kuɗin da muka tara a junanmu, me ya kamata mu yi da shi? Sai muka ce mu je Fune. Muka je Fune, muka je muka ga akwai yankin da suke da matsalar ruwa. Muka ce to, tunda suna matsalar ruwa, me ya kamata mu musu? A je a yi musu tanda. Muka haɗa kuɗi 50,000 50,000, mu 10, muka tashi 500,000.
Masha Allah.
Aka ce wannan kuɗin ba zai isa ba, da ke sola za a yi. Sai muka ƙara haɗa 50,000 50,000, muka tashi nawa? Miliyan 1.
Miliyan 1 ce.
So wannan kuɗin da muka tasa, sai muka kalli ma ai matsalar su ba ma tandar bace ba ma. Matsalar su ai suna da tuƙa-tuƙa da yawa a garin kuma sun ɓaci. Muka ce to, mu yi amfani da wannan kuɗin mu gyara musu tuƙa-tuƙan da yake cikin garin su gaba ɗaya. Kawai sai muka je muka hau gyaran tuƙa-tuƙa, muka zo Potiskum, muka ibi ma'aikata, muka shiga cikin Fune. Alhaji, kawai aka fara aiki.
Masha Allah. Kungiya ita ma ta kare musu mutunci.
Ta kare musu mutunci, sun sha ruwa mai kyau. Kuma abin da zai baka mamaki, wani tuƙa-tuƙan kawai kaca ce ta zube. Yan unguwa kawai su basu ce ai shikenan, ya daina kawo ruwa.
Lalace.
Ya lalace, shikenan kawai. Sai da muka gyara Sai da muka gyara tuƙa-tuƙa 18 a cikin garin Fune.
gyara musu. Fune Local Government.
Fune Local Government, kuma a ƙarshen ƙungiyar kare mutunci.
A wannan dole za su yi alfahari da ƙungiyar kare mutunci.
So wannan kaga yanayin yadda muke samun kuɗin mu, kuma ga yanayin da muke tafiyar da ayyukan mu a ƙungiyance kenan.
Haka ne.
Haka muke samun kuɗi, kuma haka muke dukkanin wani activities namu da shafi ƙungiya.
Ita wannan ƙungiya ce ta matasa.
Na'am.
Kuma matasa ne suke jagorancinta.
Na'am.
To akwai wani abu da na ga ana yi ne ko na ji ana yi. Za ka ji wannan an ce ya sai da gonar gado, ya je ya kashe kuɗin once a lokaci ɗaya, ko kuma wannan ya je ya sai da gidansu, ya je shi shopping mall ko kuma joint sun kashe a rana ɗaya. To mutane da yawa ana cewa wannan ya kashe, wannan ya kashe, tunda har kana cewa za ku yi awarding din wanda suka sai da gidan gado ko suka sai da wata kadarar su suka kare mutunci. To amma kai ka taɓa saidawa ne, ko kuma ka taɓa ɗaukan wani gonar ka ko kuma wani abu naka ka saida?
A nan Bari na ci gyaran ka. Ba ka gani an siyar ba. Muna muna cewa wannan wani method ne da muka ɗauka don mu ja hankalin matasa, mu ja hankalin duk wasu irin mu calling attention na mutane karkato gare mu, domin a san cewa muna kunshe da wasu saƙonni da muke so mu isar a tattare da mu.
Ina ji ana cewa
So sai muka ɗauko wannan method na bari mu zo mu yi abin da mu calling attention. Muka duba a yanzu wannan zamanin da muke ciki, zamani ne wanda matashi iya son ya haska birni.
Haka ne.
Matashi shi kawai ko ta ƙwaya iya so ya ga iya baza capacity, iya shana.
A baza capacity.
Sai kallon muka ɗauko wani hanya kamar comedy, sai mu ce a sai da gida a sai mota, ba an sai da gida an sai mota ba.
A siya a saida.
Yawwa. Yawwa, a sai da gida a sai mota, A sai da gonar gado a sai waya iPhone mai ido uku kuma mai layi ɗaya.
siya mota, eh.
To amsar ka a taƙaice nan wajen, alal hakika ni da nake kwance mu da muke call attention din wani matasa domin su haska birnin su a wannan abu. So wannan abu muna yin shi ne just irin like comedy, kuma muna nan muna ci gaba da ga musu kan cewa kar su lafa dai birnin nan sun haska shi.
A haska birni.
Domin mu Da harkar birni ta tsaya, mu 'yan ƙungiyar kare mutunci mu mai da kan cewa mutum ko bashi ne ya je ciyo a banki ya zo ya haska birninsa.
Ya baza capacity.
Ya baza capacity sa. Kamar yadda IBM wannan tambayar, ni Anas Attajiri, ni ban da wata kadara.
Babu.
Babu.
A matsayinka na ciyaman duk ka bugar da su.
Ban taɓa siya ba ma ni. Ban da lokacin ajiye kadara ne a yanzu. Mu da muke so a haska birni, an muka fara siyan kadara sai ka an sa maka lissafin siyan bulo, da ka fara siyan bulo, ka fara siyan yashi, ka fara gini, duk mafarkin ka sai ya koma gini. Kaya wannan mai kyau ba za ka iya sakawa ba.
Ba ka iya sawa.
To sai kana gama gini sai ka an fara cewa, ah to ango, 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 tun ba matar ma sai a sama ta yi na aure, shikenan kawai ka mace ba kai ba haska birni, sai dai kalli ana yi a birni. So ni ban taɓa siyan wani kadara ba.
Ne. To amma ina ganin a ƙungiyar kare mutunci, kamar aure yana ɗaya daga cikin kare mutunci.
Ban da fili
Me yasa ba kwa cewa matasa su yi aure? Ai shi ma yana ɗaya daga cikin kare mutunci.
Shi aure Aure wannan lokaci ne. Misali ai gani nan, mutane da yawa ba su sani ba, zan faɗa a wannan shirin namu, ina da aure.
Ko kana da aure ma kenan?
Ina da aure. Kai ba ka sani da aure ba? Eh. To ba san cewa ni ciyaman na ƙungiyar kare mutunci ina da aure ba.
Mutane da yawa ba su san cewa yana da
So shi ba auren, ba yin auren bane laifi. Amma ka tsaya ka san kanka kai wane ne kafin ka je ka shigo da yar wata cikin rayuwarka.
Haka ne.
Idan yau kana ganin kana dan samun ɗan dubun ka biyu, dubun ka uku, wallahi aure ba naka bane. Ka ci gaba da zama a teburin mai Indomi.
Masha Allah.
Har sai ka samu damar da zaka dinga samun 10,000, 20,000, sannan ka ce zaka yi aure. Saboda ba ma so samari su yi aure suna shan wahala.
Eh, haka ne.
Sai kalli mutum da ya ɗan yi noman raninsa ko noman damunansa, in ya ɗan fito Kai ka ji kawai ya shekaro da haushin wata budurwa kawai, shi kenan kawai sai ce zai kwashi.
Kuɗi ya zo mai da yawa. Na gode kawai
Kuma iyayen auren shi kenan, sai ka zo kalli kawai babu magana haska birni a tattare da A ta samun matsaltsalu, Alhaji, ga yunwa, ga ba kuɗi, ka gane ai, ga tsadar rayuwa.
Ta samun matsaltsalu.
So mutum in ya ga capacity shi ya kai, yauwa, in kai aure ba laifi ba ne, in dai ba za ka dan yi mana dum da harkar birnin mu ba.
Yanzu dai ciyaman a taƙaice yana da aure.
Ina da aure.
To amma a masu kallon shirinmu da kuma masu bibiyar shafukanka, yadda kake baza capacity a harkar social media, na san akwai wadda ta kyasa ko kuma take ganin kai mata. Akwai bukatan a shigo da wata ne ko kuma ka rufe ƙofa?
A tukuna dai ni yanzu, saboda mu 'yan ƙungiyar kare mutunci, abin da muke so har kullun shine mu ya za a yi mu ji daɗi, mu ci duniyar mu da tsinke, sannan mu je mu kiyama kuma da ikon Allah ko mu sami ta successful.
Very good.
Shi ba yin auren ba ne matsala, akwai nauye-nauye wanda addinin Musulunci in kai auren to sun zai maka wajibi.
Eh, haka.
Na farko, in kai aure iya da kyau kasancewa ci da sha da sutura da tufafi da dukkan nauyi na matarka iyaka.
Yana kanka.
In ƙarfinka ƙarfin riƙe mace ɗaya, to kai haƙuri ka tsaya a mace ɗaya.
Masha
In ƙarfinka ya kai na mace biyu ka yi, ba abu ba ne abin nan ba, abu ne mai kyau ka yi, suna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So ciyaman dai a yanzu ƙarfinsa na mace ɗaya ne. A yanzu babu lissafin aure a gaban ciyaman.
A taƙaice dai madam ta rufe ƙofa.
Ba ta rufe ƙofa ba, amma dai a yanzu ba maganan ƙarin aure a tattare da ciyaman, domin muna so, muna da matar, mu haska birninmu a gida ko mu haska birninmu a titi.
Haka ne.
So duk inda muke a gamu da capacity mu. Amma in ciyaman aka ce ya ƙara aure, sai kalli capacity namu iyayen low. Idan da muna harba 5G network, ana ganin mu a ko ina muna abin nan, sai kalli mun dawo 2 3.
Ah, kaga harka ta ɓaci.
Harka ta ɓaci.
Gaskiya ne.
So to yanzu dai
A ciyaman, daga ƙarshe akwai wani shiri da na ga kuna yi na wannan bikin sallah da za ku yi a jihar Yobe. Akwai wata fita da nake jin tana ta yawo a gari, ana ba za a yi fita, za a yi fita. Wani irin shiri ne kuka yi wa wannan fitar taku ta ƙungiyar kare?
A wannan fita ce wacce ba taɓa yin ta ba a jihar Yobe baki ɗaya. Fita ce ta matasa masu capacity, wanda in dai kai ɗan jihar Yobe ne, ba mu kuli ba mu daga ba mu mun cire kowa hula zan ce, in dai kai ɗan Yobe ne kana ji da kanka, In kana ji kana da nauyin aljihu, ka zo ka.
Ka je kawai. Very good.
In kana jin ka kai babban yaro ne, kana da capacity, capacity ka kai wannan wajen taron naka ne.
Ka zo.
Domin a wajen taron nan, a wajen ne za a sai Maltina 150,000.
Guda ɗaya?
Guda ɗaya.
Maltina ɗaya wanda ake sha.
150,000. In kana siye ta 500, 600 akan titi, to ta kuma 150,000 a wajen taron masu capacity.
A wajen Taron baza capacity.
A wajen taron baza capacity.
Ranar jirage za su sauka a jihar.
Faro, wannan ruwa faro na gora ana sai da shi 500, 600. Haka ne?
Eh.
To a lokacin za mu sai da shi naira 200,000. Shi ya fi ma Maltina tsada.
Shi faro? Faro dai 300 ake siyarwa nan.
Ɗari To ko nawa ne, ba mu san kuɗin shi ba ma dai, da ni abin in shi nake siya.
Package ɗin kake siya.
Package ɗin nake siya.
200,000 a sai da ko nawa?
200,000 za su da guda ɗaya a wajen wannan taron.
Za a baza capacity.
Za a baza capacity, za a haska birni. So taro ne in dai kai ka cika, kai ɗan haska birni ne, kai mai capacity, to muna nan muna jiran ka a wajen wannan taron, duk mu ne a wajen.
Ka ranar nan. Kowa da kowa zai je ranar ne za a tabbatar da meye capacity.
Ranar ne za ka fitar da mai capacity. Ranar ne za a yi rawar Lexus a cikin Damaturu. A Damaturu.
Lexus za ta yi rawa dai
A ranar za a yi rawar Lexus da Land Rover da G-Wagon da GLK, insha Allah.
Jirage za su yi yawa a sararin samaniya a jihar Yobe.
Za su za su Insha Allah.
To masu kallo, kar ku bari a baku labari. Wannan bikin da za a yi, ni ma har fiffike sai na yi na je ni inda za a yi wannan taron.
Muna gayyatar ka.
Domin in je ni in baza capacity ni ma. To an ce su Lexus, Toyota, Benin, manya-manyan motoci har da GLK.
Har da GLK, ita ce ma a baya.
Ga 406.
Duk suna baya.
Inna lillahi, duka za a haɗa su. To ranar za a baza capacity. Zan so in ga wannan ranar.
Insha Allah. Masha
Ana gayyatar mu kaɗai ne ko har da kowa da kowa?
Eh, in dai mutum capacity shi ya kai, zaka je. In zaka iya siyan faro 200,000, bismillah. Zaka iya siyan Maltina 150,000, is fine.
Gaskiya.
Irin ku muke so a wannan wajen ai. Ai Harkar birnin muke so, Alaji.
Kawai mu je mu baza.
A haska birnin, a baza capacity. Ita muke so ai.
Gaskiya ne wannan.
Taron ba taɓa yin shi ba a Yobe.
A to daga ƙarshe, mai girma ciyama na ƙungiyar baza capacity na ƙungiyar kare mutunci na jihar Yobe, wani shawarwari za ka ba wa matasan jihar Yobe da ma na Najeriya baki ɗaya game da harkar social media da kuma rayuwa duka?
Alhamdulillah. Kamar yadda kai wannan tambayar, na ji daɗinta fiye da tambayoyin da kai min a baya, domin wannan ce tambaya mafi muhimmanci. Shawarar da har kullum nake ba matasa na Najeriya, ko in ce na jihar Yobe da ke a cikin jihar nake, bai wuce ɗaya zuwa biyu ba.
Masha Allah.
Shawara na farko shine su riƙe sana'a, domin wannan sana'an da ce za su yi nasara. Kuma komin ƙanƙantar ta fa, su sani da ita ne za su kare mutunci, kuma da ita ne za su baza capacity kuma su haska birni.
Domin wanda bashi da sana'a, duk inda yake ya zama mutumin banza.
Ba zai baza capacity.
Kuma batun harkar social media wannan da kake ganin ta, harka ce wacce kusan in mutum yana yin ta kamar akwai wuta da aljanna a hannunsa.
Eh, haka ne.
Abin da nake nufi a nan shine, through social media mutum yana iya shiga aljanna, through social media mutum yana iya kawo kan shiga halaka, ya ji shi shiga wuta. Ta ina? Shine ta hanyar da saƙonnin da mutum yake aikawa.
Na fahimta.
Domin ita social media saƙo waje ne na isar da saƙo. To ina jan hankalin matasanmu a taƙaice su dinga isar da saƙo mai kyau, kuma su bar amfani da social media wajen cin mutuncin manyan mutane.
Haka ne.
Su bar amfani da social media wajen isar da saƙo na batsa, domin yin hakan zai wataran zai kai su su yi asha.
Haka ne.
Domin ita social media waje ne wanda mutum yakan iya kai mutum wajen da mutum bai taɓa tunani ba.
Haka ne.
Idan ka yi posting, baka san su waye za su gani ba.
Eh, haka ne.
In ka zagi mutum, baka san meye kuma zai biyo baya ba. Wanda daga bisani kuma za a zo ana ta wallahi tallahi.
Masha
So gaskiya matasa, ku guji irin wannan abun. Kuma daga ƙarshe ina mai ba matasa shawara su bar amfani da miyagun ƙwayoyi, wanda a yanzu a society mu kusan ya zama ruwan dare. Allah ya shirya da mu baki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Amfani da miyagun ƙwayoyi wannan ba abu ne mai kyau, iya canjawa matasa tunani.
Haka ne.
To do abu mai kyau To do something bad.
zuwa mara kyau.
Kuma wani abu haka ba abu ne mai kyau ba. So da Allah matasa, ku guji wa'innan abubuwa guda uku, kuma ku yi riƙo da su, domin ku riƙo da su za su taimake ku a rayuwa.
Haka ne. Masha Allah. To masu kallo, kun ji shawarwarin da mai girma ciyaman na ƙungiyar kare mutunci ya bamu, da fatan za mu yi amfani da ita. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na IB Talk Show. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku shirye-shiryenmu akai-akai. Ku ba mu support ta hanyar yin subscribe a YouTube channel ɗinmu da kuma yin following ɗinmu a social media handles ɗinmu da TikTok, Instagram, Facebook da kuma YouTube channel ɗinmu. Na gode muku sosai, ku kasance da ni.